المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya sake sada mu a wannan majalisi mai albarka na Al'adabul Mufrad, wallafa shehun malami Abu Abdullahi Muhammad bin Ismail al-Bukhari alaihi rahmatullah. A yau a wannan masallaci mai albarka na Al-Furqan, muna fata Allah sada mu da alkhairan da ke cikin wannan yammaci, ya mana tsari daga musibin da ke ciki. Mun kwana ƙarshen babi na ko kuma hadisi na 407, babul muhtajirin, wanda yake bayanin cewa la yahillu li muslim an yusarima musliman fawqa thalath layal. Baya halatta ga musulmi ya yanke wa musulmi fiye da kwana uku. Fa innahuma ma sara ma fawqa thalath layal, muddin suka zarce fiye da kwana uku ba sa magana da juna, fa innahuma nakibani anil haqqi, to tabbas duka su biyun sun fanɗare wa hanyar gaskiya. Ma dama ala siramihima, matuƙar suna nan akan yanke alaƙarsu. Wa inna awwalahuma fai'an, amma farkon wanda ya fara komowa, wato ya komo alaƙa da ɗan uwansa, ya kunu kafaratan lahu sabquhu bil fai, wannan farkon ko sammako ko rige-rigen da yayi na sake ƙulla alaƙa da ɗan uwansa zai zame masa kafara. Wa in huma mata ala siramihima lam yadkhula aljanna jami'an, idan kuwa suka zarce akan wannan hali na rashin yi wa juna magana har suka mutu, to babu shakka suna kan hatsarin rashin shiga aljanna, musamman kuma aljanna a mataki na farko. Kamar yadda muka bayani, dukkanin mai zunubi in dai musulmi ne, ko da ya shiga wuta ba zai dawwama a cikinta ba. To amma maganin kada a yi kar a fara, ko da kwana ɗaya ne wuta, la ya tahawanu bihal insan, kada mutum ya ɗauka abu ne mai sauƙi. Allah kiyaye mu. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الشحناء. قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا عبده قال حدثنا محمد بن عمرو قال حدثنا أبو سلمة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تباغضوا ولا تحاسدوا وكونوا عباد الله إخوانا. باب الشحناء. Kamar yadda muka fara wannan babu, shi ma yana ɗora bayani akan haramcin gaba da ƙiyayya, wato tsananin gaba da ƙure lamba shine ash-shahna. Malam ya buɗe babun da hadisi Abu Hurairah radiyallahu anhu cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: la tabaghadu, wato ku daina fushi da juna, da abin da zai haifar da fushi ko gaba to lalle ku nisance shi. Wala tahasadu, kuma ku daina wa junanku hassada. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zamanto bayin Allah ‘yan uwan juna, bayin Allah ‘yan uwan juna.
Ba wai ku zama bayan Allah ba kawai, domin ai kowa ma bawan Allah ne, ko? Ko akwai wanda ba bawan Allah ba? Kowa bawan Allah ne, amma ku musulmi bugu da ƙari ku zamanto ikhwanan, ‘yan uwan juna, mutahabbina fillahi, masu ƙauna da soyayya domin Allah. Dukkanin abin da zai ƙarfafa wannan ‘yan uwantaka da wannan dangantaka, lallai ku yi ƙoƙarin wato ga kun kiyaye. Jigo wanda ke tabbatar da ‘yan uwantaka shine an yuhibbal mar'u li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Abinda duk kake so ai maka, kai ma kai wa ɗan uwanka musulmi. Abinda baka so ai maka, kar kai wa musulmi. To duk wanda ya kiyaye wannan, a babu shakka ya kiyaye wani yanki mai girma na ‘yan uwantakar musulunci. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تجد من شر الناس يوم القيامة عند الله ذا الوجهين الذي يأتي هؤلاء بوجه وهؤلاء بوجه. Wannan hadisi kamar yadda Malam Bukhari ya fitar da shi a wannan babi, hakanan kuma Imam Ahmad da Imam Muslim da Imam Tirmidhi duka sun rawaito wannan hadisi, cewa za ka sami mafi sharrin mutane ranar lahira a wajen Allah zal wajhaini, mutumin da yake bakin ganga, allazi ya'ti haula'i biwajhin, wanda zai zo wa waɗannan da fuska daban, wa haula'i biwajhin, waɗancan kuma da fuska daban. Waye bakin ganga? Ha? Ko ina zaki, haka Bahaushe ce. To amma shi bakin gangan da ake magana a nan, ta yaya kama da bakin gangar?
Nan bakinsa a buɗe yake, can ma
Na?
nan bakinsa a buɗe yake, can ma
Ban ji ba. Bakinsa akwai me?
bakinsa a buɗe yake nan, nan ma bakinsa a buɗe.
Bakinsa buɗe yake ta ko'ina? Ai ta ganga bakinta a rufe yake ta ko'ina, in dai ba kotso ba wacce take da aha.
Malam, wanda zai yi kada ya kasance da munafurci, to sai dai ya fito magana da ya ce da ake faɗa a nan ake faɗa.
Haka. Wato bakin ganga dai mai fuska biyu, mai fuska biyu tsakanin mutum biyu kuma mabambanta. Misali, wannan wani yanki ne na munafurci. In ya je ɓangaren musulmi yana tare da su, in ya je ɓangaren kirista yana tare da su, in ya je ɓangaren 'yan sunna ahlus sunnati wal jama'a, in ya je ɓangaren sufaye auliya'u ko shehu zamani misali, abinda suke yi zai yi, kamar da yadda na farko suke cewa inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Wataƙila idan ya je 'yan shi'a ma nan ma ya nuna yana tare da su. So irin waɗannan mutanen waɗanda suke matsatsaku mai bakin tsiya, bacteria ufuna, ba ka iya fahimtar su. Lahum alfu alfu lisanin fala tadri ayyuha tusaddiqu. Suna da harshe harshe ya kai 1000, amma baka san wanne ne na gaskiyar ba. To ita wannan siffa ta fuska biyu haram ce gaba ɗayanta a kowane yanayi, ko akwai yanayin da ta halatta?
Malam,
Ha?
ina son
Ha?
Akwai? Kace me? Akwai yanayin da ta halatta? Kamar wane yanayi kenan? Ka nuna kana tare da kafirai kuma kana tare da musulmi? Eh? Oh. Khud'atul harb kenan. Kamar yadda hadisi ya ce al-harbu khud'a, yaƙi ɗan dabara ne ko ɗan wayo. Ya halatta a yi bakin ganga a wajen yaƙi tsakanin musulmi da kafirai? Eh? Su musulmi kam dama ai kana tare da su ko? Sai ka je wajen arna ka nuna kana tare da su. Inna ma'akum innama nahnu mustahzi'una. Ha? Ya halatta a yi khud'atul harb, amma kada ya kai ga furta kafirci ko kuma kalmar ridda, sai dai a yi mudarat, a jirwaye mai kamar wanka. To haka kuma idan mutum ya ga za a halaka shi ko za a gama da shi, idan bai wani abu ba, ba wai tsoro kawai ba, yana tsoron sai ya ga a zahiri da gaskiya yake, kamar yadda aka yi da Ammar ibn Yasir. Wannan kuma ya ɗauki hukuncin al-mustakrah la, wanda aka tirsasa ko aka tilasta, amma dan tsoro kawai ko dan neman shiga, wannan bai halatta ba. Haka kuma irin abin da 'yan siyasa, wasu daga cikin 'yan siyasa, musamman waɗanda a harshen zamani ake kira 'yan jagaliya, wanda za su nuna suna tare da jam'iyya kaza kuma su koma su zazzagi waɗannan a wajen waɗancan, ko su ɓata waɗannan a wajen waɗancan, misali, wanda irin waɗannan har ƙungiya ce da su, ana ɗaukan su haya su je su yi wa wane wankin babban bargo, gobe kuma sai ka ji su suna tare da wancan. To wannan ba daidai ba ne. Amma idan za ka zamanto kakaki wajen kare gaskiya ko wajen zaƙulo haƙƙin wani da ya maƙale, ko wajen isar da saƙo na wani wanda aka zalunta zuwa ga kunnen giwa da na zaki, wannan jihadi kake. Kamar lauya ne, lauyan da zai kare mai rauni a gaban alƙali wanda ba zai iya kare kansa ko ya bayyana hujjarsa ba, wannan abu ne mai kyau. Amma lauyan da zai kare ƙarya, ya san wane maƙaryaci ne, mai laifi ne, to wannan haramun ne. Kana lauya ka je ka tsaya ka ba shi kariya, haram. Da abin da ya baka ka ci haram. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake gargaɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ha antum haula ijadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Idan kun zame musu lauyoyi a rayuwar duniya, kun kare su, kun ba su kariya, to waye isa ya zame musu lauya a gaban Allah gobe kiyama? Babu. Don haka ƙarshe Allah ce wala ta kullil kha'inina khasima, kada ka kuskura ka zamanto lauya ga maha'inta waɗanda suke masu laifi. Don haka dai idan wannan sifa ta zulwa jahaini za a yi ta ne domin ƙwato haƙƙi ko domin dabarar yaƙi ko domin wato yi wa azzalimi shigo-shigo ba zurfi, wannan duka abu ne mai kyau.
Amma idan ya zamanto zulwa jahaini kawai saboda neman duniya ko saboda haɗa husuma ko saboda gwara wane da wane, to wannan babu shakka wato sharikun fi zulmi wal ithmi wal udwan. Kuma kamar da wannan hadisi ya nuna, yana daga cikin mafiya sharri a ranar lahira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kiyaye. قال حدثنا عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن همام عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم والظن فإن الظن أكذب الحديث، ولا تناجشوا ولا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تنافسوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا. Wannan hadisi shi ma dai yana jaddada ma'anonin da suka gabata, wato na nesantar gaba a tsakanin musulmi da kuma ƙoƙarin tabbatar da yan'uwantaka ta musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadh-dhanna, lallai ku nesanci zato, fa inna dhanna akdhabul hadith, domin haƙiƙa shi zato shine mafi ƙaryar zance. Ku nesanci zato saboda zato shine mafi ƙaryar zance. A koyaushe zato yake zama ƙarya kuma ya zama zunubi kamar yadda aya ta nuna, ko kuwa akwai inda zato baya zama zunubi kuma baya zama ƙarya? Na'am? Zato koyaushe yake zama zunubi ya zama ƙarya? Yanzu dai hadisi nan ya ce iyyakum wadh-dhann, lallai ku nisanci zato, fa inna dhanna akdhabul hadith, domin haƙiƙa zato shine mafi ƙaryar zance. Wata aya kuma ta ce ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci wato yawan zato. To tambayar ita ce, ko yaushe zato yake zama ƙarya yake zama zunubi, ko akwai yanayin da zato yake zama gaskiya kuma ba zunubi ba?
Eh,
Na'am?
yana nuna wajibcin bincike.
Ban ji ba.
Ba a yi da zato sai an yi bincike.
A to wannan ko mataki na biyu ne ai. Yanzu matakin farko muke so mu tabbatar kowane zato ƙarya ne kuma kowane zato zunubi ne, kafin a kai ga matakin bincike.
Ba kowane zato ne ƙarya ba malam.
Ha?
Ba kowane zato ne ƙarya ba.
To,
Akwai zaton da yake tabbatar da gaskiya.
kamar wanne?
Yawwa. Kamar misali idan mutum haka a tsaye yana kare kare da ya gan ka sai sauri ya a firgice. Za ka zaci da ka kalle shi akwai alamun zato da bincike. Ana bincikarsa sai a ga ya ɗauki wani abin da yake kan ya yi.
Kaga mutum a wane yanayi?
Kowane zato a matsayin farko
Malam,
Ah.
batili ne.
yanzu misali
Eh.
mutum yana shiga ɗaki sai tarar da wani ba huruminsa ba.
Ya shiga ɗaki?
Na'am?
Ya shiga ɗaki ya yi me?
Sai ya tarar da wani ba hurumin shigowarsa ba ne wurin. Kawai yana ganin sa sai sauri ya tsorata haka ya rufe wani wuri ko da hannunsa ko da wani alama haka. Yana kallon sa sai ya ga alamun ba yarda da shi. Sai ya zaci wannan anya bai ɗauko masa wani abu ko bai yi wani abu ba.
Eh.
Sai tafi binciken inda yake da sai ya ga ya ɗauki wani abu ne ya yi yana
Wato kai kana cewa dai in an ga mutum a mahalli na zato da zargi,
Na'am.
ko?
Na'am, eh, a mahallin
Idan an ga mutum a mahallin zargi,
yawwa malam.
ya halatta a yi masa mummunan zato.
Eh, an ga alamun zaton a fuskarsa ko a yanayinsa.
To, Kamar misali a gan shi ya fito daga gidan giya ko daga gidan karuwa.
A'a malam, wannan ba za a zace shi ba.
Ha?
Ba za a zace shi ba malam.
A to kace in an gan shi a wajen zargi.
Malam, sai an gan shi kamar a inda bai dace a gan shi ba misali.
To ai, to ya dace a ga mutum ya fito daga gidan giya ko gidan karuwai misali?
Malam, ni misalin da na kawo.
In dai
Alamunsa ya nuna zato, ana zargin sa, alamun a zarge shi.
yanzu misali ba sai ka ga ladanin unguwarka ko liman ya fito daga gidan karuwai ko gidan barasa kuma yana ta waige-waige.
Na'am. Na'am malam. Na'am. Malam, in dai na ga yana tuɓe to shi kenan na gama
Eh? Eh. Yanzu kaga idan kaga liman unguwa ya fito daga gidan 'yar gagara kuma yana waige-waige, yaya? Akwai uzuri ko babu? Yawwa. To me yasa yake waige-waige? Idan zai je wa'azi ba sai ya nemi ɗan rakiya ba? Eh? To, wato ire-iren waɗannan guraren ba a so mutum ya kai kansa mahallin tuhuma da zargi. Idan kuma har tilasta kai shi, to ya yi ƙoƙari ya wanke kansa, yau mutane bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi da daddare, matarsa ta zo masa ziyara, na Safiya. Cikin dare ne, ba lantarki, ba ɗan rakiya, kuma gidanta yana da ‘yar tazara daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sai ya fito ya raka ta. Suna cikin tafiya sai ga waɗansu mutum biyu musulmi da suka lura Annabi ne sai suka ƙara lamba, suka ga Annabi da mace. Sai ku Annabi da ya farga ya ce, kai, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Suna zuwa ya ce, matata ce Safiya ta kawo min ziyara, zan raka ta. Suka ce, a'udhu billahi manzan Allah, Allah, Allah tsare mu da mugun zato. Ya ce, a'a, na ji tsoron shaiɗan kada ya jefa wani sharri a cikin zukatanku, saboda shaiɗan yana kai kawo a cikin jini na ɗan adam, ai yana kai kawo cikin mutum kamar yadda jini yake zagaye jikin ɗan adam. To haka anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsinci kansa a mahalli na zargi, amma bai bar abin ya wuce ba. Kullum bayani yana da muhimmanci. Idan mutumin kirki ne ko mutumiyar kirki sai ka gansu a mahalli na zato ko na zargi, to kada ka munana musu zargi a farko, sai ka yi bincike. Misali, in ka ga liman ya fito daga gidan karuwa, shedan zai ta ƙoƙarin ya sa maka tunanin tsiya, to amma kai ta korewa kana nema wa liman mafita. Wataƙila ‘yarsa ce ko ‘yar uwarsa ta yi tawaye aka ce tana nan gidan, ya je ya tabbatar ko. Wataƙila wani ne ya damfare shi aka ce ba inda zai same shi sai a gidan ‘yar gagara wance a lokaci kaza. Wataƙila wa'azi ya je kamar yadda waɗansu suka faɗa ko? To amma dai kamata ya yi liman ya nemi ɗan rakiya. Yawwa.
Da zarar wani abu ya taso ko an fara gunaguni ya ce ku tambayi wani, ba shi kenan ba. Kuma musamman waɗanda suke mahalli na jagorancin al'umma, tun daga shugaba ko liman ko waye, da yake mutane sun fi sa ido a kansu. Wani karabuti wanda yake kurtu a cikin al'umma sai ya yi irin wannan ya kwana lafiya. Amma kai mai mutunci dama nema ake yi a shafa ma kashin gaci kaji. Yanzu yanzu za ka ji labarai da ɗumi-ɗuminsu. Jiya da daddare an ga liman a gidan giya, ko an ga liman a abedi ko? To haka za a yi ta tuhuma, me ya kai liman abedi kuma? Misali, a ce watakila aikin hizba ya je ya yi leƙen asiri ya ga me yake gudana kafin a kai farmaki. Ko watakila yarsa ce, kuna ji ‘ya'yan mutane, ina ji ana hira da wata ta yi mankas ‘yar duniya, ana ke tramol guda nawa kika sha? Ta ce 15. Ɗan jarida ya ce to yanzu 15 ba ta yi yawa ba? Ta ce ba komai, normal nake ji na wallah. To kaga irin wannan misali, idan mutum ya bi sawu ya je neman yarsa tana kamawa, amma kuma sai a man nasiha irin waɗannan guraren ya daina tafiya shi kaɗai. Akwai yanayi da za a munana zato, amma ba za a aiki da zato ba. Lokacin da aka tuhumi, kamar yadda muka karanta ko za mu karanta, da aka tuhumi matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, munafukai suka kala mata zina a bisa zato da zargi, saboda an gansu a yanayin zargin da ba wanda ya isa ya wanke sun ba Allah ba. Ko an tafi biki misali, an yi kwamba a cikin mota da mai gari ko liman ko dai wani babba ko ciyaman ko wane ne dai babba a gari, an tafi da matarsa da sauran dangi, aka je aka yada zango akan hanya. Maza ku je ku yi sallah, mata ku shiga gidaje kuma ku yi sallah, kuma tafiyar dare. Aka zo an ɗauka matar oga tana cikin mota, sai aka ja aka tafi, ashe ba ta ciki, ba ta dawo ba. Sai kuma ga yaron oga, shi kuma wani abu ya riƙe shi a baya, ya biyo ta hanya, sai kicibus da ita, kuma mota ta riga ta tafi, ga dare, idan ya batta a nan bai kyauta ba. Ya ɗauko ta ya tafi, sai aka ga matar oga ko matar liman da ita da yaron oga su biyu a mota sun danno. Wannan mahallin tuhuma ne ko ban tuhuma ba? Ha? Mahallin tuhuma ne da zargi. To amma bai kamata a ce komai ba, sai a bar manya su yanke hukunci. Wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bihi walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Duk sanda wani labari ya zo na tashin hankali ko na farin ciki, kada gama gari kawai su guntsa su fesar, a bari masana, shugabanni, masu tunani su tsaya, wato su yi zuzzurfan abun nan akan. Yanzu kamar misalin wannan annobar da take ta aukuwa ta gobara, Allah kiyaye.
Wajibi ne akan hukuma, kuma alhamdulillah ina jin ta yi gaggawa ta naɗa kwamiti na stakeholders waɗanda suka shafi wannan ɓangaren, da 'yan kasuwa da jami'an tsaro da malamai masana addini da gogaggun 'yan kasuwa, duk dai wanda yake da ruwa da tsaki a wannan ɓangaren, da 'yan kwana-kwana, duk a kafa ƙaƙƙarfan kwamiti. Daga cikin aikinsa ya binciki dalilai da musabbabin yawan aukuwar wannan gobarar, domin gano cuta shine rabin maganinta. Sannan kuma me ya wajaba hukuma ta ɗauka da su 'yan kasuwa domin daƙile irin aukuwar irin wannan nan gaba. Sannan sauran abubuwa, dole akwai dalili. Zalika yukhawwifu Allahu bihi ibadahu ya ibadi fattaqun. Ba zai yiwu a cikin ƙasa da shekara ko watanni a ce manya-manyan kasuwanni ɗaya bayan ɗaya suna kamawa da wuta ba. Ƙirjin kasuwancin Kano ko Najeriya ko Afirka sun gane da Sabon Gari, Singa ta cuta, Bata ta cuta, a Farm Center ta cuta, wane ne Gandun Albasa ta cuta, sannan Sabon Gari ta cuta. Kuma a ran da Sabon Gari ta cuta, akwai waɗansu jihohin ma da manya-manyan kasuwanninsu su ma suka cuta. Dole akwai dalilin da yake haifar da wannan, ko mutane sun sani ko ba sani ba, ko dai bi asbab ilahiyya, ƙadariya, kauniya, azaliya, ko kuma asbab ardiyya, bashariya. Zalika yukhawifu Allahu bihi ibadahu. Ko ya zamanto tsantsar ibtila'i ne na Ubangiji da yake yi wa bayinsa hannunka mai sanda, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, domin Allah ya ɗanɗana musu sakamakon ɓarnar da suke tafkawa domin su dawo kan turba. Ko kuwa ruwa baya tsami banza, akwai waɗansu ya'maluna wara al-khawalis, akwai waɗansu da suke ƙarƙashin ƙasa suke tafka ɓarna. Wannan kuma duk bincike ne zai tabbatar da haka. Saboda haka abu irin wannan bai kamata kawai ya zo ya wuce. Tun daga gobarar farko da aka yi a Singa, wajibi ne hukuma da su 'yan kasuwa a zauna a kalli me dalili, me ya hassada, wani mataki ya kamata a ɗauka. Amma haka muke galibi, ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara, kai ka ce wato kasurgumin zaki ne zo ya fasa garken jakuna. Idan ya gunji, idan ya kama na kamawa, sauran su gudu, shikenan labarin ya zama abin wanda ba haka ya kamata ba. Ya kamata al'umma ta zamanto highly vigilant. Idan an yi abu, ya kamata a tsaya a yi bincike a gani. Tabbas a ko mutum ya yadda ko bai yadda ba, daga cikin manya-manyan zunubai akwai saɓan Allah da kaucewa tafarkin Allah da ƙin fidda haƙƙin Allah. Ko da ma wani ne ke zagon ƙasa, Allah ba zai ba shi damar ya zagon ƙasan ba sai idan mutane sun sauka daga turba. Lokacin da Tatar ko Mongols suka kai su mame, wannan ƙazamin farmakin da suka kai Iraki, sai aka tambayi, sai matar kwamandansu Holako ta kira wani malami musulmi cewa a'a, zuwa ta yi za ta wuce da 'yan ayarinta, sai ta ga wani taro gungun jama'a. Ta ce, "Waɗancan me suke yi?" Aka ce mata karatu suke yi. Karatun mai? Karatun musulunci. Ta ce a kira mata malam. Da aka kira, sai ta ce, "Ku a addininku an faɗi cewar wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina, haƙƙi ne a kanmu mu taimaki mumine. To amma yanzu ga shirin shi ya juye da mujiya, An taimake mu akan ku, mun zo mun yi kace-kace da ku har gida. Me ke faruwa? Ya ce haka dai abin yake, alkawarin Allah baya tashi. Ya ce kuna kiwo a garinku? Ta ce ƙwarai kuwa. Kuma kuna fita kiwo da karnuka aiko? Ta ce sosai. Ya ce dabbar da ta nemi ta fanɗare ta fita daga ayari, me mai kiwo yake mata? Ya ce ta ce sai cinna mata kare ya dawo da ita cikin dangi. Idan ta dawo ya ƙyale ta, in ba ta dawo ba fa ya tafa furarta, ya tafa fararta, ya ta yi mata haushi har da ya kushi, wani lokacin har da cizo, sai ga ta dawo cikin. Ya ce to mu ma haka, Allah ya ba mu umarni mu hau kan turbasa muka fanɗare, sai Allah ya turo waɗansu karnuka daga cikin karnukansa don su mai da mu kan tafarkinsa. Su koda wasu ne suke zuwa su yi ɓarna, zunubinmu, saɓanmu da ƙin gaskiyarmu, kuma ba inda aka fi tafka ɓarna a duniya irin kasuwanni, wanda wannan shi kansa zai canza tunanin conventional banks da ake da su, su masu canza tunani. In dai a Ingila uwan Najeriya ko a Faransa ko a ina ne bankunan musulunci suna da cikakken 'yanci, to ban ga dalilin da zai hana wannan a Najeriya ko a Kano ba misali. Masu kuɗi mutum nawa ne lokaci ɗaya za su iya buɗe bankin musulunci a Kano? Ha? Lokacin da na je karatu London, ni a can ma na taɓa buɗe akawun ɗin musulunci, kuma ba musulmi ne masu bankin ba. To amma a nan sai ka ga musulmi da ƙazamin kuɗi, amma na farko ba zai yi hulɗa da bankin musulunci ba, ba zai kai ajiya bankin musulunci ba. Wataƙila ma kamar yadda wani yake faɗa, ai su saboda ruwan suke ma mu'amala da banki. Domin idan mutum ya je ya sanya miliyan 100 misali, ya bata sati ɗaya, yaya interest ɗin da zai accruing nawa? Haka yana da yawa. To jini dai bai maganin ƙishirwa. Wajibi ne al'umma, musamman masu faɗa a cikinta, su yi hangen nesa, su yi tunani, su ga abin da ke haddasa irin waɗannan masifu. Mun yi fama da rashin zaman lafiya ko ana yi da kashe-kashe, yanzu kuma masifa ta tattalin arziki da asarar dukiya. Duk waɗannan masifu ne da Allah subhanahu wata'ala yake yi wa bayinsa hannunka mai sanda. Allah ya yafe mana kuma ya ba mu ikon tuba. Don haka dai a zato ba koyaushe yake zama zunubi ba. Misali, akwai waɗansu sahabbai guda biyu, ɗaya ya zage yana wanka a rafi, ɗaya da ya zo ya gan shi ya ce wai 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 cancaɗi. Ya ce Allah ban taɓa ganin fata mai masifar sheƙi da ƙyalli ba ko ta amarya sai haka. Yana faɗin haka wanda yake wankan rikica sai ya faɗi a some. Me kenan? Eh? Kambun baka. Ta nake za ka ce maye ne ya kama kurwarsa. Aka kwashe shi sai gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru? Kaji kaji. Annabi yana buɗe baki sai ce man tattahimun, wa kuke tuhuma?
Suka ce wani, kun ga a nan tuhuma ba zato ba ne? Yana zuwa ku aka tutsiye shi ya tabbatar da haka annabi ya sa shi ya yi abin da zai yi. Abin da sunna ta tabbatar in ana tuhumar wane ya kama wane, me zai yi? Eh? Ya kwanta ya tsallaka shi ko ya zigidir ya wanka masa mari. Eh? Alwala? To. Na? Alwala kawai? Alwala zai wanke gabansa na alwala da hammatarsa da ƙarƙashin gwiwarsa da ƙasan damatsansa, a tara ruwan kar ya zube. Wanda ya kama ɗin sai a je ta baya sai a kwara masa. Haka sunnar manzo Allah ta nuna. Amma saboda tsabar tumasanci da rashin sanin addini, kwanaki wani bidiyo ya yi ta yawa intanet a wata fada a ƙasashen Hausa, wai ana tuhumar wani ya kama wata, aka zo da ita aka shimfiɗa ta har cikin fadar fa. Ga sarkin a zaune, ga manyan hakimai, ga fadawa, ga 'yan kallo, ga jami'an tsaro. Ta kwanta ta yi same-same, wai dole shi kuma an cire shi daga shi sai wando, wai sai ya tsallaka ta. An yi an yi tsallaka yaƙi. Masu fushi da fushin wani suka dinga tafkarsa, ya dai ki tsallakawa, aka kama shi cali-cali, aka zo aka wuce da shi ta kanta, aka dawo, aka wuce, aka dawo. Wallahi tallahi na daɗe ina mamaki abun nan. Na ce yanzu wannan fada duk girmanta a ce ba malaman da za su nuna. Kun ga illar mulkin jahilin addini kenan, ko kuma illar shugaba ya zama ba shi da malamai a kusa da shi masu nuna masa hanya. In shugaba baka san addini ba, lallai ya zama kana da special advisors, masana addini waɗanda za su nuna maka hanya. Ta hasadu, kada ku riƙa juna hasada, wala tabaghadu, kada ku riƙa kyamatar juna ko yi wa juna ko ƙiyayyar juna, wala tanafasu, kada ku riƙa gasa akan duniya. Wane ya hau mota kaza, ni ma sai na hau. Wane ya gina gida iri kaza ko a waje kaza, ni ma sai na yi. Wane ya je ya auri mace kala kaza, ni ma sai na yi. Kada mutum ya zamanto duniya ce kawai, ana gasa ne a aikin lahira. Wane ya gina masallaci, sai na gina wanda ya fi nasa. Wane ya gina gidan marayu, ni ma sai na yi. Wane ya gina rijiya ko ya yi bohol, ni ma sai na yi. Wane ya haddace ƙur'ani, ni ma sai na irin waɗannan dai. Wa fi zalika falyatana fasil mutanafisun, wajen ayyukan alkhairi da gina alheri da taimakon bayan Allah, nan ya kamata a yi gasa, ba a kan duniya ba. Wala tadabaru, ku daina juyawa junanku baya. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama bayan Allah ‘yan uwan juna. قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن سهيل عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: تفتح أبواب الجنة يوم الاثنين ويوم الخميس فيغفر لكل عبد لا يشرك بالله شيئا إلا رجل كانت بينه وبين أخيه شحناء فيقال: أنظروا هذين حتى يصطلحا. Abu Hurairah ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ranakun Litinin da Alhamis ake buɗe ƙofofin aljanna. Fa yughfaru li kulli abdin la yushriku billahi shay'a. Allah ya sa ko Allah ya gafara ga kowane bawa musulmi Matuƙar bayan shirka da Allah subhanahu wata'ala da komai. Wannan gafara ce usubu'iyya ta mako-mako, akwai ta wata-wata, akwai ta shekara-shekara. Amma ba a gafarta wa mutumin da yake gaba da ɗan uwansa, illa rajulun kanat bainahu wa bain akhihi shahna. Fayuqalu, sai a ce da mala'iku, anziru hadaini, ku jingine waɗannan mutum biyun da suke gaba da junansu, hatta yastaliha, har sai sun yi sulhu. Wal iyadu billah. Don haka wannan babban al'amari ne, ya zamanto an gafarta wa kowa banda mushriki, banda mai gaba da juna, har sai yayi sulhu da ɗan uwansa. قال حدثنا بشر قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني أبو إدريس أنه سمع أبا الدرداء يقول: ألا أحدثكم بما هو خير لكم من الصدقة والصيام؟ صلاح ذات البين، ألا وإن البغضة هي الحالقة. Wannan hadisi wanda a zahirinsa dai mauƙufi ne ga Abu Darda Uwayyim ibn Ajlan radiyallahu anhu, yake cewa: ala uhaddithukum bima huwa khairul lakum min as-sadaqati was siyam. Ku saurara, ku saurara, zan ba ku labari, ko bana ba ku labari ba, ga abin da ya fiye muku alkhairi fiye da sadaka, fiye da azumi. Suka ce ga mana, ya ce salahu zatil baini, sasanta tsakanin juna da kuma sasanta waɗanda suke rigima da juna ya fi sadaka, ya fi azumi. Alawa innal bughdata hiya alhaliqa, gaba da ƙiyayya da yanke alaƙa tsakanin musulmi su ne suke wato aske, suke girba, suke kwasar, suke yi wa ladan mutum ɗiban karan mahaukaciya. Wal iyadu billah. Don haka wajibi ne mu lura da wannan, domin kada mutum yana gini na baya yana rushewa. Hadisinmu na ƙarshe: قال حدثنا سعيد بن سليمان قال حدثنا أبو شهاب عن كثير عن أبي فزارة عن يزيد بن الأصم عن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث من لم يكن فيه غفر له ما سواه لمن شاء: من مات لا يشرك بالله شيئا، ولم يكن ساحرا يتبع السحرة، ولم يحقد على أخيه. An karɓo daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abubuwa guda uku duk wanda ya nisance su, baya tare da su, to duk sauran zunubinsa insha Allah za a gafarta masa. Man mata la yushriku billahi shay'a, wanda ya mutu baya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala da komai. Wannan shine sharaɗi na farko, wanda kuɓuta daga shirka fa wallahi ba ƙaramin jidali ba ne. Na farko sai ka yi karatu ma ka san meye shirka ɗin, meye ba shirka ba. Ko? Ta'allamtu sharra la li sharri walakin li tawaqqihi wa man lam ya'rif sharra yaqa'u fihi. Na koyi sharri ba dan ne sharri ba, sai dai dan na gujewa sharri. Wanda duk bai san sharri ba, to ko zai tsunduma tsundum a cikinsa. Don haka ana kaucewa, ana ƙoƙari a san sharri don a kaucewa sharri. In baka san sharri ba sai ka tsunduma a ciki. Saboda haka wajibi ne mu san shirka da rassanta.
To wanda ya mutu baya shirka, shi Iblis ya san da haka. To in ma kuma ka san shirkar, Iblis ɗin ba ƙyale ka zai ba, yana nan yana kai goro ya kai mari, ya ga cikin tarkon nan nasa guda shida aƙalla ka faɗa cikin guda ɗaya ko fiye da haka, wanda kuma shirka ce tarkon farko. Sannan abu na biyu, walam yakun sahiran, idan mutum ya mutu baya sihiri kuma baya zuwa wajen bokaye. Amma matuƙar mutum ya mutu yana sihiri ko yana hulɗa da matsafa, to babu shakka yana da matsala ranar lahira. Walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda ya rungumi sihiri, ya adoptin ɗin sihiri, ya shiga ƙungiyar matsafa, to ya kwana da sanin ba shi da rabo ko sofa ne a lahira. Haka Allah ya ce. Wanda da yawan mutane a yanzu kuwa sun tsinduma cikin harkar sihiri, ko sun sani ko ba sani, musamman ƙungiyoyin tsafi da ƙungiyoyin mafiya da waɗanda suke neman muƙamai na duniya ido rufe. Mafi yawansu wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa hum mushriku. Allah kiyaye. Sai na ƙarshe, walam yahqid ala akhihi, ya zamanto mutum ya mutu baya gaba da ɗan uwansa musulmi. Duk da cewa wannan hadisi yana da raunin isnadi, to amma idan muka kalli sauran hadisai na baya da sauran dalilai za su ƙarfafa wannan ma'ana. Muna fatan Allah tsare mana imaninmu, Allah subhanahu wata'ala ya yafe mana kurakuranmu, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wallahu ta'ala a'la wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum.
المصطفى بحر السماحة والصفاء يرويه أصحاب كرام. النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.